Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu. A kullum dai, kamar yadda kuka sani, sunana Abida Adam. Da fatan dai kuna subscribing and kuma kuna mana liking and kuma kun danna alamar ƙararrawa. In kuma wannan karo shine karo naka na farko, sai kai mana liking, kai subscribing, kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda zai dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. To masu kallon mu da sauraron mu, ƴan uwana maza da mata. Yau ma dai kamar dai yadda muka saba, wannan maudu'i namu na yau ya zo ne ɓangaren ƴan uwanmu na maza. Kada ƴan uwana mata su ce duk wani maudu'i nawa yana zuwa ɓangare ne na maza, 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 maza. Kuma dai ba a barku a baya ba, layi na tafiya kuma za mu zo kanku, ni ma mace ce, ba a bari. To maudu'in namu na yau shine halin macen aure na zamani. Halin macen aure macen zamani, wace ce wannan? Ban ce wife material ba, wace ce macen zamani? A maudu'in namu na yau ya kasu ne, zan ce muku ya kasu ne gida uku. Mata sun kasu kashi-kashi, akwai macen aure and kuma akwai macen zamani, macen aure, macen zamani, wanda shi ma ya kasu kashi-kashi. Sai dai kuma zan zaƙulo muku wasu daga cikinsu wanda za mu tattauna da ni da ku masu kallon mu a yau. Kuma zan so ku biyo mu comment section, ku yi mana commenting mu ji ƙarin naku ra'ayoyin. Sannan kuma in kuna da wasu tambayoyi, ku biyo mu comment section, za mu amsa muku tambayoyinku insha Allahu. To abu na farko dai zan iya ce muku ya kasu gida uku. Abu na farko shine daɗin baki. Daɗin baki shine dai a dai zamanin da muke ciki na yau, a yanayin da muke ciki, mata sun kasu kashi-kashi. Akwai mata masu daɗin baki wanda ba ka sanin ɗabi'ansu sai ka zo ka zauna da su. Ta iya yiwuwa farkon haɗuwanku da ita ta shawo hijab, no, ta sha niƙab, ta ji safa, ko ta yo gyale, ta sanyo gyale, ko ta fito daga cikin club. Daɗin baki. To ta iya yiwuwa kuma ta sigan da ta yi ka yi introducing kanka, ita ma ta maka introducing kanta. Mace ce mai zaƙin baki wacce duk dai yanda za ka yi ka ƙwace mata ba ka iyawa. Mace ce wacce idan ta faɗin maka magana, za ka ce magananta dutse ne nan, wanda kuma ya zamana 90% ɗin da ke cikin magananta ba haka ba ne nan. Ta iya yiwuwa ya zama gaskiya, ta iya yiwuwa ba zai zama gaskiya ba, tunda ba a haɗu an zama ɗaya ba. And kuma na biyun shine kyan fuska, mace mai kyan fuska. Idan ka ɗauki mata nan a cikin matan da nake nan lissafo su guda uku. Na farko ka ga mace mai daɗin baki. Mace mai daɗin baki ba ka sanin ɗabi'anta har sai ka aure ta. To tun yanzu ya kamata ka zauna ka tantance, ka san da wata kalan mace kake tarayya, wata kalan mace ka aure ta, and kuma meye manufar zamanta da kai. Tana son ka, eh, mun yarda tana son ka, tabbas tana son ka. Amma yaya, wani menene dalilin da yasa take son ka? Mace mai daɗin baki, menene dalilin da yasa take son ka? Baka sani ba. And kuma mace mai kyan fuska. Mace mai kyan fuska ba hatsari irin ka faɗa soyayya da mace don tana da kyau. To tana da kyau, yaya tarbiyyanta yake? Ko yaya gidansu yake? Ba wai babban gida ba, babban gida ba abu ba ne. Tarbiyyanta shine tarbiyyan 'ya'yanka. Tarbiyyanta shine gidanka. Domin tarbiyyan mace, ko in ce mace ita ce rayuwanka. Rayuwanka, ba wai in ce jin daɗinka, rayuwanka na gaba. Ko da ka auri mata huɗu, to su ne nan rayuwanka na gaba. In rayuwansu, in ɗabi'unsu da halayyansu masu kyau ne nan, to ka ƙaddara insha Allahu kai ma haka ka tafi, naka ya tafi da kyau. To mace ta kasance tana da kyan fuska, ba ta da hali. Ka ga dai kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. And kuma na uku shine arziki. Mace tana iya auren namiji ko muninsa ko wani mugun halinsa saboda yana da arziki. To kai ka zo mata a wani kalan siga? Idan kana da arziki, bawan Allah, da ka ɓoye shi, ka tunkare ta a yanda kake, ko ka tunkare ta a malam shehunka, ka gani za ta amince da soyayyanka ko da wani kalan soyayya kake mata. To in dai mace za ta iya amincewa da kai a kowane irin hali, kowane kalan yanayi, kowane kalan shiga ka yo, like yanda kai representing kanka a wurinta, tabbas insha Allahu wannan macen aure ce. Sai ka yi addu'an Allah kuma ya raba ku da sharrin shaiɗan da kuma sharrin zuciya. And kuma kyan fuska.
Idan mace tana da kyau, ƴan uwana mata, ku yi haƙuri, amma ba duka muka taru muka zama ɗaya ba. Sai dai kuma cikin mu akwai bara gurbi, kuma wake ɗaya shi yake ɓata gari. Ƴan uwana maza, mace tana da kyan fuska, ya kamata kafin ka tunkari soyayyanta, ko in ka tunkari soyayyanta, kafin ka tunkari aurenta, ka fara tunkaran halayyanta, ka fara mata gwaje-gwaje, ka fara mata gwaji. Na farko, gwaji ta ɓangaren kuɗi, koko yau in ta tambaye ka, "Wane, ina son abu kaza," maybe kana like kana bata, kana bata, kana bata, kana bata, sai ka so no bani da shi. Ka gwada yanayin contentment ɗinta. Mace mai kyau, mai kyan fuska, ka gwada contentment ɗinta, tunda macen zamani ake magana. Da na ce wife material, sai mai maganan mai kyan hali. To macen zamani zaka same ta maybe mai kyan fuska, mai daɗin baki, mai kuma son mai arziki. Za fa ka ga macen, akwai macen da take nan a yanzu, in fa dai namiji ya zamana lebura ne, koko sai ya je ya buga ta nan, ya buga ta nan yake samu, to soyayyanta da shi, wannan abun da yake samu take son tayi haka da shi. Macen zamani. And kuma in duka ka gama mata kalan gwaje-gwajen da ya kamata, na farko ka san wani kalan gida ta fito, gidan tarbiyya ne. Na biyu kuma ka gano wani kalan soyayya take maka. And na uku kuma, idan tana da kyau, tana da kyan fuska, Allah ya sa shi ma tana da kyan hali. Idan tana da kyan fuska, ka duba za ta iya ita kuma ta amince da kai a duk yanda ka zo mata, saboda za ka ga sai kana da arziki za ta so ka. In ka zo ma mace a sigan da ka san da cewa eh, ko kai ma kai da kake a matsayinka na yanda kake a yanzu, ka tashi ka tunkari soyayyar mace, ka zo mata a yanda kake, sai ka gano irin like kai ma da ka tashi tafiya kake jin a'a, bai kamata in je a haka ba. Encourage yourself, ka je ka ba ma kanka ƙwarin gwiwa, ka je ka same ta. In ta yi accepting ɗinka a haka, yeah, good and fine. Kai kuma wannan dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Sannan kuma in kana da arziki, ɓoye 'yan kayanka, Alhaji. Alhaji, ɓoye 'yan kayanka, saboda magana kake na rayuwanka, ba magana kake na duk wani soyayyan da za ka yi bai wuce shekara 10. In yayi nisa a zamanin da muke ciki, bai wuce shekara 10. To magana kake na rayuwanka, you are talking about your future. So ka ijiye arzikinka a gefe, ka nuna mata baka da shi. In yaso in ka zo daga baya sai ka buɗe mata shi. To macen da ta yi accepting ɗinka a condition ɗin da ka zo mata shi na babu, kuma ta ji eh, zan iya zama da kai muddin dai za ka ba ta ci. Bari ku ji wani abu. Mace fa tana, akwai mata sun da kasu kala kala. Akwai macen da ta fi son sai ta ci ta cika ta zubar. Akwai kuma macen da ta yarda da cewa in za ka ci ka ciyar da ita, za ta zauna da kai, wanda ita ce she is like wife material, macen aure. Kuma abu ne nan da mata yanzu, ai da maza, ƴan uwana maza, ba kwa ganewa. Mace ta zo ta yi maka daɗin baki, "Honey, sweet honey, kaza kaza, I love you, mene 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 mene." Yo, in ba ka da kuɗi ba lallai ka ji ana ce maka honey ba. In ka kira ka ji a ce maka, "Ina zuwa, zan yi wani abu," saboda baka da shi.